Masu sauraro, maraba, barkamu da sake kasancewa ta cikin wannan lokaci na shirin Mu Tattauna. Za mu dora akan batutuwan da muka so musu ajiya. Batu ne na tabbatuwar 'yancin Najeriya sai shekaru 65. Shekaru 65 baya. Jiya kayo shimfiɗa ta abin da yake game da tarihin yadda aka ɗauko tafiya, waɗanda suka yi sadaukarwa, 'yan gwagwarmaya, mazan jiya,
'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasa.
To kuma mun fara gangarowa ga abin da yake gaba yanzu.
Sai lokaci ya datse mu.
Sai lokaci ya cin mana. Kuma ga abin da yake gaban yanzu, misali in an kalla za a ga cewar abu ne wanda ya ta'allaka da damarmaki bila adadin da ƙasar take da shi, shugabanninta suke da shi, da kuma al'ummata suke da shi. To amma yadda za a kamo bakin zaren,
nan gizo ke saƙa.
Ko kuma mu ce yadda za a tara a tsamowa kai kitse daga wuta, Shine ake magana.
Shi ake magana.
Kaga yanzu misali idan muka ɗauki kwatancen wannan taro da ka halarta jiya da kuma abin da ke tafe na shiga kakar zaɓe ta wannan lokaci da muke ciki.
na keda, Shekara ta dubu
Da inda aka shiga ƙarshen shekarar nan, Aka shiga sabuwar shekara 2025, batu ake yi 26, batu ake yi na to kuma lissafi ya karkata ga ɓangaren siyasa, tabbatuwar demokradiyya, ɗorewarta, zaɓen shugabanni a matakai daban-daban.
ai magana ta ƙare.
Muna hango al'amura na ci gaba, to amma sai muke nesanta shi wannan abin na ci gaba da mu kanmu. Yawanci in ana kallon abubuwa sai kaga kamar jira muke yi wasu 'yan sama jannati Su zo su mana.
su zo su mana.
Misali, kalli kawai muhalli. Ko shi gyara an ce daga kanka yake fara.
Kwarai da gaske.
A muhallan mu kaɗai ma za a ga cewar kamar ba mu shirya yin gyara ba. Mutum zai ɗan ɗasheshen gini, amma kwata in ka duba taƙin inda takun bulan gidansa ike a hannun dama zuwa inda bulansa i ƙare a hannun hagun, to iya kwata gidansa kenan.
Cikin ga akwai sauran magana a gaba. Haka ne.
Ga unguwanni kantama kantama, ga gidaje kamar si magana.
Kwarai da gaske.
Amma ba magudanai.
Gaskiya ne.
Ga datti yayi mana yawa. Muna jira gwamnati da kuma wasu watakila 'yan sama jannatin su zo su mana.
To ai sun tafi duniyar wata tafiya mai tsawon gaske wadda ba za ka yi tsammanin su dawo su yi maka ba, ko kuma dama can suna duniyar wata su sauko su ma abin da ya kamata a yi maka. To duk an aka duba batun maganan makoma, duk inda ake demokradiyya ba sai maganar yanci ba, ba wai sai maganar ranar da aka samu yancin kai ba. Shi tsari na gabatar da shugabanci tsara shi ake gabanin abin yaso, saboda duk wani wanda yake da kirarin shugabanta al'umma na sani yana cike da alƙawura da ya ɗauka, da waɗanda zai iya da waɗanda ba zai iya ba, da waɗanda ya san ba yin sai ba, ya kuma nuna al'umma yin sai ba don koyi ba, saboda ya nemi samu goyon bayan su. Kuma in ka san ba za ka yi abin da za ka yi ba, kawai ka faɗa ne domin al'umma ta jefa maka ƙuri'a, to wannan ba shugabanci ba ne da aka ɗora shi akan doron gaskiya da riƙon amana. Amma duk abin da ka san za ka yi, ka yi alkawarin za ka yi, rantsuwa kai za ka yi, radda aka ce an zaɓe ka, radda aka ce an baka dama, ranar da za ka yi rantsuwa a baka littafin da ka yi imani da shi, idan musulmi ne kai a baka alkur'ani mai girma, ka rantse za ka ce ni ne na yi alkawari zan yi shugabanci da gaskiya da riƙon amana da rashin nuna fifiko ga jinsin al'umma, namiji ko mace, har ma da rantsuwa cewa ba za ka yi abin da zai kawo na ƙasa ga irin rantsuwar da ka ɗauka ba wadda ake kira oath of office. Haka shi ma wanda zai rantse da abin da ya imani da shi, ai kowa da abin da ya imani da shi yake ake ba shi rantse. To amma abin da zai baka takaici, abin da zai baka tsoro, yau an wayi gari rantsuwar da ake ta zama tamkar formality ne.
Abin da ake cewa kawai tsari ne. Ka riƙe Alkur'ani mai girma, ka ci laya cewa ka rantse da kai tsakaninka da mahalicci za ka zama mai gaskiya da riƙon amana. Bayan ka sha iska da daɗin zama a kujera tana juya ka hagun da dama, sai mantuwa ta zo maka, kama manta cewa ga irin haƙƙin da ya rataya a wuyanka. Wani ma ɗauka yake kaman Noble ya riƙe na James Hadley Chase lokacin da yake riƙe da littafin da ya imani da shi. Ai ba wannan ba ne ba. Alkur'ani mai girma zancen Allah ne, ya fi kuma ƙarfin duk wani ɗan adam a duniya ke ta haddinsa ko kai rantsuwa da shi, ka san ba da gaske ke ba. Shi yasa za ki ga lokuta da yawa mutane sukan yi mamaki, sai ki ga mutum ya riƙe duk wata dama da yake da ita a duk wani mataki na mulki. Bayan an gama sharholiyar zaman mulki, an yi yadda ake so, in wa'adin ya ƙare, ƙanƙanin lokaci daga sauka daga kujera, Alkur'ani sai ya waiwai. Mantuwa kai, Allah baya mantuwa. Shi a duk abin da ka riga kai shi zai tambaye ka. Tun nan duniya za ka ga alamomin ɗaiɗaicewa, saboda ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Sai ka ga da gidajen da ka tara, da dukiyar da ka samu, da garken motocin da ka mallaka, da kuɗin da ka tara a banki, sai a wayi gari kana lalubarsa, sai ka ji baka san inda suka bace ba. Wannan rantsuwar da ka karya, da alkawarin da ka karya, da amanar da baka riƙe ba, ita ce maka waiwaye. Allah ya waiwaye ka da ita yake tambayar ka. To ko babu wannan ma, yaya mutum yake tunani zai kare da hukunci na tarihi? Shi yasa kullum nake ba da reference, nake ba da misali da cewa ƙyale ɗan adam, duk abin da ya tarihi zai ɗora shi a gurbinsa, saboda akwai abin da ake kira judgment of history, akwai hukuncin da tarihi zai yi maka. In kaya aiki na gari, tun a nan sai ka ga sakamakon ka na gari. In kaya aiki akasin haka, tun a nan sai ka ga sakamakon ka na akasin haka. To ita demokradiyya di inda take a duniya, za mu yi mamaki shugabanni na manyan ƙasashe na duniya wanda suka rungumi irin waɗannan rantsuwar, daga lokacin da al'umma suka ba su mandate ɗinsu, ƙoƙari suke su gina ƙasa, ƙoƙari suke su gina al'umma, ƙoƙari suke su cika alƙawura, ƙoƙari suke su yi abin badangarci, ƙoƙari suke su bar good legacy, abin faɗa na alheri. In su ma da muke ganin cewa imaninmu bai kai imaninsu da suke da shi akan yadda abubuwa suke na duniya, ba sa kallon irin wannan. Ki duba irin yadda duk abubuwan da suke faruwa, abubuwa ne da yawa wanda za ki ga cewa abubuwa na alkhairai da irin yadda suke tafiyar da gwamnati da al'umma da mutanensu. Me yasa wai shin in suka yi rantsa-rantsan nan ba sa karya oath of office ɗinsu? Ba su da imani irin wanda muke da shi, ba su dogara da abin da muka dogara da shi ba, da kuma irin addinin da ya ba mu dama mu kalli tsoron Allah a tsakanin mu da mahaliccinmu. Imani dama su a irin wannan bigiran babu shi. Ai mu muke da imanin da muka yi da cewa Allah zai iya tambayar mu alkiyama, muka yadda gaskiya ce, su ɗauka suke ma babu ita. To mu da muka ɗauka haka ne, nafsi ya zo muka runguma, saƙon manzanni suka zo, muka yadda da duk irin waɗannan abubuwan da aka saukarwa da annabawa da mutanensu daban-daban, suka zo da wahayin tsakanin mutanensu da saƙon Allah, to me zai hana mu bi? Amma gashi su da ba hakan ba ne, ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Amma in ka je ƙasashen suka ga irin yanayin yadda suke wa al'umma hidima, abin sai ya baka mamaki. In su za su yi, to me zai hana mu ba za mu zama zakarun gwajin dafi ba? To saboda haka gina ƙasa, kamar yadda kika sawo maganar da masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule, ko jiya da muka maimaita shirin da daddare, na kalli abin da ya shiga mun zuciyata, yake cewa shugabanni irin waɗanda muka yi zamani da su, da ministoci da prime minister da premiers da muke da su a ƙasar nan, suka ji tsoron Allah, suka zama masu gaskiya da riƙon amana, suka mutu ba su da ciki akan dukiyar al'umma ba. Wannan rubda ciki akan dukiyar al'umma kalma ce da na zama ta layi, na kalle ta a zamanin da shi Maitama yake faɗa, Allah ji kanshi, da zamanin da muke ciki a yanzu. Kuma idan muka duba za mu ga cewa duk lokacin da kai wa al'umma alkawari, tarihi makin ɗin kai yana kallon ka. Kuma duk lokacin da aka ce ka sauka daga kujerar mulki, tarihi a shirye yake, ya gama yin duk abin da ya kamata ya nuna wa duniya, lokacin wane, lokacin zamanin wane, ga yadda ya riƙe al'umma, ga yadda ya riƙe amanar mutane, ga yadda ya ci amanar mutane. Shi alkali ne adali, ba wani alkali a duniya da ya fi tarihi adalci. Bai taɓa ɗora ka a gurbin da ba naka ba. Duk abin da ka yi zai ɗora ka kan gurbin da ka samu kanka a ciki.
Ya rage al'umma kuma su kalle ka su ga wani irin mutum aka yi hulɗa da shi a lokacin da zamanin shi ke tafiya da shi. To mun tsaya mun duba, za mu ga 'yan mazan jiya da muke yabo kullum, idan aka ce magana 'yanci su dai ake yabo. Shekaru 65 da suka wuce, duk ranar da aka ce ana bikin tunawa da ranar da muka samu 'yancin kai, ba a taɓa yin bikin ba ba a kira su Tafawa Balewa ba, ba a taɓa yin bikin ba ba a kira su Premier jihar Arewa. Waɗanda Maitama Sule yake faɗa, waɗanda suka sadaukar da kai, suka nuna kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa, suka ki kansu suka so al'umma, ba su ki kansu ba su so kansu ba su ki al'ummarsu ba. To idan muka tsaya muka duba, sai mu ga makoma tana ga hannunmu, daga mu da mahukunta. Maitama Sule ya ce sallah daga liman take ɓaci. Liman ya gyara sallarsa ba ta ɓaci ba, na mamu ma bai ɓaci ba. Don haka mu duka biyan a kowane ɓangare ake akwai buƙatar da ke akwai ta a tashi a basa. Yanzu ana maganar shekara ta 2027 tun yanzu. Kwanakin baya ma mun yi fashin baki akan irin yadda ake samun kakar ƙaura daga jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza, abinda aka kira mass defection, a daidai lokacin da ake ganin an ci rabin tafiyar demokradiyya da wa'adin da masu riƙe da mukaman siyasa da iko daban-daban suke ciki a yanzu. Muka ga cewa ai mu abin da muke ɗauka lokaci ne na stock taking, lokaci ne wanda za a yi nazarin a ina aka kwana, alkawuran da aka yi wa al'umma lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, an fara ƙoƙarin ganin an yi tafiyar cika wannan alkawuran, a ko kuma tafiyar gina kai ake yi ba gina al'umma ba. In kuma tafiyar gina kai ake yi ba gina al'umma ba, wani irin ƙalubale ne masu riƙe da madafun iko ya kamata su yi nazarin komawa drawing board, su sake sabon lalle, a sake tsara tafiya? To abin da ya kamata a ce a irin wannan bigire, yanci dai mun riga mun same shi, kuma ko lokacin da sarauniya ta aiko da sakonta ta ce yanzu ƙwallon tana cikin ragar ku, dabara ta rage mu shiga rijiya, mun ba da ku hannun masu amana da muka yi ƙinin masu amana ne. Gwagwarmaya da suka yi da irin kalaman da suka yi da yadda suka gabatar mana da buƙatar da ke akwai ta mu ba da yanci, mun yadda akwai fikira a cikin maganarsu, kuma mun gamsu a body language ɗin su Sardaunan da sauransu na cewa in muka ba da ragamar ikon Najeriya ba za su ci amanar ku ba. Kuma abubuwan da ita Sarauniya Elizabeth ta faɗa a lokacin da aka gabatar da kunshin bayanin da ta gabatar, wanda aka gabatar a madadinta, wanda Princess Alexandra of Kent ta karanta a Iko, abu ne da ya nuna cewa ba a samu saɓani ba a cikin confidence da imani da yaƙinin da ita Queen Elizabeth ɗin ta a wannan lokaci na cewa Najeriya a Afirka kuna da potentials, kuna da abubuwa na cigaba, kuna da yawan al'umma, kuna da ma'adinai, kuna da zakakuran mutane. Mun yadda da shugabannin da muka ba ragamar ikonku ba waɗanda za su ci amanar ku ba ne. Yau a duk duniya tarihi ya yi aiki a kansu. Shi yasa nake cewa adalci ba fi tarihi ba. Kuma in aka duba, adalci ne yasa har gobe ba daina maganarsu ba. Kullum in ana kwarzanta 'yan mazan jiya dai, in dai batun independence ne da 'yancin ƙasar nan, ba a sake samun mutane waɗanda ake kwarzanta kamar waɗancan mutane na dauri ba. Tarihi ya ɗora su a gurbinsu, kuma har ƙasa ta naɗe, kamar yadda marigayi Ɗan Kwairo Maradun yake faɗa a ƙasar Dauna, za a daɗe ana tuna ku. To idan aka duba sai a ga cutin da su sun zo da wani tsari, kuma ba wani abu ba ne. Wani ya tambaye ni a jiya ɗin ma lokacin da na gabatar da mukalan nan, ya ce wai me ya sa su waɗancan mutane suka yi nasara da kuma nasara ake ganin ta yi karanci a yanzu? Na ce gaskiya suka riƙe da riƙon amana. Abubuwa na ɓace rai da suke faruwa da muke ganin muna dab ma kamar mun yanke ƙauna akan makomar tamiya za ta kasance, ai rashin riƙe gaskiya ne da riƙon amana da waɗansu ba sa yi. Akwai waɗanda dole suna yi. Ita duniya har ta naɗe na gari ba ƙarewa yake ba. In za ka yi adalci, har Allah ya naɗe ƙasa, na gari ba zai ƙare ba. To amma idan aka dubi yanayin da ƙoƙarin yadda waɗansu suke gudun ya kanan wani ta amfani da mukami don gina kai, abin zai baka tsoro. Sai kai tunani a nan ina makoma take. Kullum hankali na yakan tashi idan na ji hukumar da take bin diddigin aikata laifuffuka da yi wa tattalin arzikin Ƙasa zagon ƙasa da ake kira EFCC, in na ji petitions da yawa an karanta da tuhume-tuhume na kuɗaɗe da ake da mutum ɗaya, zaka ji an ce ana tuhumarsa ko ana zarginsa da wawura kuɗi, kuɗin da in ka ji kaman kanka zai fashi. Wanda su waɗancan shugabannin na daure da suka riƙe amana, da yau za a tashe su a kushewa, a gaya musu yadda ƙasar ku ta kasance a yanzu shekaru 65 bayan tafiyar ku, ga abubuwan da suka faru, ga abubuwan da suka biyo baya, ga yadda wasu suke arziki da kayan al'umma, ai za su sake roƙon Allah, Allah ya sake kashe su, saboda ba za ka taso ka fuskanci bakin ciki na canjin zamani ba da ibtila'in rayuwa. Kuma wani abu ne da marubuci, akwai Alvin Toffler, wani ba Amerika ne, masani ne, sociologist ko masani ne na siyasa da hudar jama'a. Alvin Toffler ya yi wani littafi da ya kira shi Future Shock, razanin zamani. To wannan idan kika duba tamkar infiraji ne Alvin Toffler ya rubuta, dan da na karanta littafin daga bango zuwa bango sai na fahimci cewa mai infiraji ne, amma a ƙasar Amurka. Yace lokacin da rayuwa za ta rikici, sanda abubuwa za su lalace, institutions of governance za su yi crumble, duk wani reshe wanda yake da alaka da shugabanci na gari zai kare. Yace za a wayi gari fafutuka ake da gudun ya da kanan wani don tabbatar da an samu acquisition of wealth. Yace wasu za su yi ƙoƙarin tara dukiya su azurta ta hanyar amfani da office su. Infirajin Toffler ya aiki a nan gurin. Saboda haka in aka riga aka duba shi ranar yanci, abin da yasa ake kiranta ranar sober reflection, ranar yin tunani da karatun baya, don a ɗora ne wajen charting good course, a ƙirƙiri makoma ta gaba. Shugabanninmu na zamani ya za a yi su masu ƙirƙiri irin wannan kyakkyawan tsarin da tarihi zai musu hukunci na adalcin bayan sun gama yi wa al'umma hidima? Shine a kalli me waɗancan suka bin suka samu irin cigaban da suka samu. Kuma amsar mai sauƙi ce, ƙin kai ne. Ƙin kansu suka yi suka so al'ummarsu. Amma mutukar muka ƙi, muka so kanmu, muka ƙi al'ummarmu, to gaskiyar magana tafiyar ba za ta yi, kuma za a shekara 1000 ana ta magana guda ke ɗaya. Idan wannan tsarin na ƙin kai da san al'umma ba a yi shi ba, sai dai san kai da ƙin al'umma aka tafi a juye, to duk wani abu da za a yi tunani, saboda in aka ƙi kai to san zuciya ba zai aiki ba. Amma in aka so kai, san zuciya shine zai gaje zuciyoyin waɗanda suke da haƙƙin tafiyar da ragamar shugabanci a ƙasar mu. To saboda haka tun da shekara ta 2027 ƙara karatowa take, yanzu nan da wata 2 zuwa 3 za mu shiga watan January 2026, shekara ta 2026, wadda ita ma ya kamata ta kasance shekara ce wadda za a yi amfani da ita wajen zayyana abubuwa da tsare-tsare na yadda za a inganta rayuwar al'umma. In an kalli baya tun daga shekara ta 1999, shekaru 26 ake demokradiyya a jamhuriya ta huɗu. Idan daga lokacin ma aka ɗauko demokradiyyar Najeriya, akwai sauran rina aka ba wajen tabbatar da cewa ba ma shekaru 65 da suka wuce, shekaru 26 ma da suka wuce. A dubi sassa na rayuwar ɗan adam, wani irin ci gaba aka samu, a ina aka kwana, mai al'umma za su gani a matsayin abin da za su kafa hujjar cewa kwalliya ta biya su kuɗin sabulun da suka saya. Shine in aka tsaya aka duba jije, za ki ga cewa akwai abubuwa da sauran gyara da yawa, kuma fannoni daban-daban na tattalin arzikin ƙasa da abubuwan da suke bunƙasa ƙasa sai sun tabbata an samu irin sakamakon da ake nema, sannan za a ga irin sakamakon da za a samu a gaba. Yanzu yau dubu ta lantarki da muke magana, batun magana makamashi, triliyan nawa aka kashe tun daga shekara ta 1999 zuwa yau? Successive administration, gwamnatoci da suka gada daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, alƙawuran da ake wa al'umma akan gyara ma'adinai ko gyara makamashi bai canja daga waccan gwamnatin zuwa wannan gwamnatin ba. Kuma kuɗin da ake warewa a kasafin kuɗi da aka yi a lokuta daban-daban, ba taɓa yin kasafin kuɗin da ba a ware kuɗaɗe maƙudai da nufi ko zummar alkawarin cewa za a gyara ɓangaren makamashi. Shi ɓangaren makamashi, abin da ya sa kullum nake kawo misali da shi, ai wani abu ne wanda yake shine shigifar da take riƙe da tattalin arzikin ƙasa. Babu wani tattalin arzikin ƙasa da zai tabbatar da irin ci gaban da aka samu ba tare da an kula da ɓangaren makamashi ba. Na karanta littafin da John Kenneth Galbraith ya rubuta, The Affluent Society, wanda ya magana akan irin ci gaban da Amurka ta samu ta fannin makamashi da ake magana. Yanzu duk wannan hakilan da ake Muna neman yau a samu a waye gari manyan attajiran duniya daga Europe da America, daga yankin Asia ne, daga ko'ina ne, daga Caribbean ne, daga Latin America ne, daga Western Hemisphere ne, daga Northern Hemisphere ne, daga Eastern Hemisphere ne, to wata kusurwa ta duniya, su zo su saka jari. In sun zo sun saka jari domin kulla alaƙar diplomasiyar amfani tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin Najeriya da wata ƙasar, tsakanin Najeriya da ƙasashe. Amma idan babu cikakken samun tabbacin ɓangaren makamashi, Bature ya fi kowa son duniya, kuma mutum ne mai ɗan karen wayo. Kullum baba yana yawan faɗa, duk lokacin da ka ce zo saka dukiyar ka, kallon ka yake da ƙwayar idansa tsaye, ya ga cewa to ai akwai nau'in abubuwa da ake kallo, akwai enabling environment, akwai wani yanayi mai kyau da ake ganin ya kamata mu saka dukiyarsu. Makamashi na ɗaya daga cikin abin da suke kallo, tsaro yana ɗaya daga cikin abin da suke kallo. To mutukar kuma muna so mu samu bunƙasar tattalin arzikin ƙasa ta ƙulla alaƙa tsakaninmu da ƙasashe manya waɗanda suke da arzikin masana'antu na duniya. Yanzu misali, dubi ƙasashen da suke cikin G7: ɗauki Germany, ɗauki Canada, ɗauki Italy, ɗauki Faransa, ɗauki America, ɗauki Burtaniya, ɗauki Japan. Waɗannan ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya, kullum muna da kwalamar su zo su zuba jari a economy ɗin Najeriya domin a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Ba wata ƙasa a duniya wadda za ta iya dogara da kanta ita kaɗai, dole ne sun an samu abin nan da ake kira interdependence. Ka jingina da ni, in jingina da kai. Kana da resources, kana da abubuwa na albarkatu da ni nake bukata, kai ma Cuɗe cuɗe ka.
Cuɗannan cuɗe ka?
To kuma a matsayin su na masu arzikin masana'antu, sai suka zo suka yi feasibility study. Kafin su saka jari sai sun yi wannan binciken na kwakwaf, sun ga yanayin ya kai da za su zuba dukiyarsu a cikin tattalin arzikin ƙasar da take buƙatar su zo su haɗa kai a haɗa ƙarfi da ƙarfe. To sai suka zo suka ga, ah, to ai kaman ta fannin makamashi ba mu kai bantan mu ba. Fasantin da suke buƙata su samu yaƙinin cewa da gaske abin yake ba su gani ba. To kada shugabannin mu su yi tsammanin waɗannan shugabannin na duniya waɗanda suke da manyan kamfanoni da masu attajiran su za su zo saka dukiyar ma inda ba su da yaƙinin tabbatuwar kafuwar wannan business da ake so su kafa. Kin ga muna da jan aiki a gaban mu. Kuma in muka zo ta fannin da za a gina makoma don a tabbatar da sakamakon da ake sare don gaba ƙasa ta cimma burinta da al'ummarta, ashe ba a hanyar ake ba. Idan kika duba ta fannin education, fannin ilimi yana ɗaya daga cikin shine ma kusan babban bango na duk wanda yake so ya jingina ga ƙasa ta ci gaba. Fannin ilimi yana da muhimmanci. Akwai shugaban da ya taɓa faɗa, Clinton, yana shugaban Amerika, ya taɓa wata magana wanda ni naji da kunne na, yake cewa duk ƙasar da take a duniya, a doron ƙasa, idan bata ba fannin ilimi fifiko ba, ba za ta iya harnessing ta amfani da resources ɗinta ba, albarkatunta da manpower ɗinta na mutane, da duk irin matasan da take gani suna tana da shi waɗanda za a iya amfani da basirarsu da talentinsu a ciyar da ƙasa a gaba. Ya ce babu inda za ta. Ya ce ko Amerika da ake magana, ilimi shine kai ta inda ta kai. Kuma in kika duba duk manyan ƙasashen na duniya da suka samu ci gaba ta fannin kimiyya da fasaha, ilimi ne kai. In kika ga kasafin kuɗin da ake wa manyan jami'o'i a ƙasashe na waje, jami'a guda ɗaya bajet ɗinta sai ya fi na Najeriya. Yanzu idan kika duba Harvard University America, kasafin kuɗin da ake mata na shekara ya fi kasafin kuɗin da Nigerian government take a shekara. Saboda su abin da suka yi imani, ilimi shine babban bangon da irin ci gaban da duniya take nema za a samu. Don aka duba ilimi ya yake yau, in kika dubi ilimi tun daga matakin farko, daga matakin primary school, idan kika duba, ɗauki Najeriya gabaki ɗaya a case study, ki je ki kai ziyara jihohin Najeriya, kullum abin da ake kuka da taɓarɓarewar ilimi da rashin kayan koyo da koyarwa da kuma irin hanyar da za a bunƙasa morale ɗin malaman da suke koya a makarantu, kullum abin da yake contentious ne, ya zama kamar abu ne wanda yake wani zaure ne na muhawara. Don haka shi ilimi, duk shugaban da ya san yadda dawan garin yake, kada ya taɓa yadda wani abu ya zo ya tampering da education policy ɗinsa, saboda ilimi a kowane mataki yana da muhimmanci. Sannan kuma idan kika duba yaya za a yi a gina makomar da za a yi wa ilimin gatan da za a samu irin ci gaban da wanda ake kallo a baya aka yi misali daga lokacin da aka samu independence to date da ke magana. Kin ga dole muna da sauran aiki. Mu kalli fannin healthcare delivery, fannin lafiya. Yau an waye gari Najeriya, idan kika duba, abin takaici, Ƙasashe na duniya waɗanda muke kai da kai ko ake kiran mu developing world tare da mu, dubi India, dubi Egypt. Lokuta da yawa za ki ga galibi waɗanda suke da iko in suka samu rashin lafiya da su da iyalansu, ganin yadda aka samu total decay na infrastructure na abubuwan da su ne abubuwan da ake murginawa da su a harkokin kula da lafiya, da irin koma bayan da ake gani har yanzu ba a kai ga gacin ba, sun gwammace su fice daga ƙasa, su jetting out, su tafi waɗannan ƙasashen. Yanzu idan kika dubi Egypt, duk Afirka ba ƙasar da take da healthcare delivery system irin na ƙasar Egypt. Ba mai suke da shi irin na Najeriya ba, amma dubi irin gagarumin ci gaban da aka samu. Dubi India, tana cikin third world countries, ƙasashe masu tasowa da ake kira. Ba taɓa kiransu developing world ba, duk da suna da makamin kare dangi. India na da nuclear weapon, Pakistan na da nuclear weapon, amma saboda in kika duba tsarin irin ci gaban da suka samu, musamman ta fannin kimiyya da fasaha, sun yi nisa. Ko da can baya ba su ne ake ɗaukowa ba suke zuwa secondary schools da colleges da ake da su a Najeriya suke koyar da sciences ba. Galibi ba su ba ne malaman physics, ba su ba ne malaman chemistry, ba su ba ne malaman biology kamar sanin da muka. To.